Shekara da shekaru wannan kamfani ana ba shi kyaututtuka saboda ƙwarewarsa da sanin makamarsa. Duk nahiyar Afirka an san kamfanin nan, amma yau a waye gari a ce ma'aikata suna zanga-zanga amma babu wanda ya ɗauki wani mataki a kai. Janar manaja, me kike yi ba a ɗau hukunci akan wannan al'amarin ba?
Yallaɓai, mun zauna da ni da shugabannin ƙwadagon nan da Nasiru da Sabo, muka zauna a wannan ofis ɗin. Muka yi zancen da muka gama. Na ba su, na ce su je su rubuta a rubuce su kawo min. Shiru, ban ga komai ba.
Ito, haka ne, amma Alhaji ba ta zama ne a cikin ofis ɗin. Ko mu kanmu muna iyakacin ƙoƙarinmu, domin kuwa akwai ayyukan da suke a gabanmu suka sha mana gaba, kuma muna so mu ga mun gudanar da su. Shi yasa aka samu wannan matsalar.
To ai zancen banza ne, idan ba su za a yi aikin ne? Ai su ne ma'aikatan. Eh, sai mutuncin mu izube. Ni abin da nake tsoron zai suka shiga midiya suka watsa, shikenan sunan kamfanin nan ya lalace. Don haka yanzu kawai abin da ya kamata a kira shugaban wannan union leader ɗin nan a zauna a sasanta maganar nan gaba ɗaya ta wuce. Akwai wani mai tambaya? Akwai tambaya?
Babu.
To.
Wato a gaskiya shugaba, kun ba mu mamaki. Ka san shi lamarin duniya ɗan a hankali ne, inda kun bi mu a hankali da mun muku abin da kuke so.
Yallaɓai, ni fa ba abin da ke tafi da ni ba kenan. Magana sasantawa ai dama za a sasanta, amma mun so muke a biya mana bukatun mu tukunna.
To, na ji daɗin wannan abin da ka aiwatar domin ceto rayuwarku kuma da sanin hakkinku. Bisa haka a matsayina janar manaja ya kamata a ce a rubuta a biya su hakkinsu.
To amma fa yallaɓai, sai dai a bari sai wata mai zuwa, saboda ƙarshen wannan wata zan ɗan yi shirye-shirye.
To mun ji mun amince, amma abin da muke so a ba mu a rubuce saboda mu tabbatar da sahihancin wannan magana.
Janar manaja, a aiwatar da shi.
Yes sir.
Kaga wannan? Wannan? Ka ci na wannan.
Ina jin ka.
Wannan munafukan algungumin matar.
Ashe?
Ai wato abin da nake so da kai, ya kamata mu san hanyar da za mu bullo mata.
Kamar wace hanya?
Ai abu ne mai sauƙi. Kaga ka bar mun komai da komai a hannuna. Ni na san yadda zan yi.
To, shikenan.
Wannan abu da me ya kama?
Hajiya, wasu yara su ba sa tsoro a musu duka ne?
Ai zanga-zangar da ake ta lumana ce. Ni na rasa yadda aka yi ma ba a kashe wutan nan ba har abin ya tsamari haka. A'a. Ba su nan wani shashanci ne.
Hajiya, ba shashanci ba ne.
Me kake zare ido ba gudu?
A radiyon mu ce ta yi aiki har ta yi zafi haka, ta yi ɗumi, ta fara gumi kenan, shine muka tura ta a firinji don ta yi sanyi.
Rediyo.
Ƙwarai, radiyo.
Kun taɓa ganin rediyo a firiji? Wannan ma ai shashanci ne. Da Allah ku wuce ku je ku cire min wannan rediyo a cikin firiji.
To, to.
Abubakar.
Muntari, lafiya?
Ungo rediyon nan. Karɓa. Don Allah, idan ka samu mai siya, ka siyar min ko nawa ne, ka bani kuɗin.
Muntari, lafiya?
Ina son sayar ne kawai.
Yanzu har akwai wani abu da za ka ɓoye min?
Mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Ni kuma ba ni da kuɗin da za a kai ta asibiti ko kuma a siyo mata magunguna. To ka ga gwanda in siyar da wannan. A dinga siyo mata a maganin da za ta dinga sha.
Muntari, riƙe rediyon nan. Yanzu kamar yadda nake ni da kai, wai mahaifiyarka ba ta da lafiya. Sai ka ɗauko rediyo wai don ka siyar min. Ni ba za ka zo ka tambaye ni in baka ba. Ina ce mahaifiyarka ba mahaifiyata ba ce, Muntari. Yanzu har akwai abin da zai taso ka ɓoye min?
Ba dai kuɗi ba ne, ka mai da rediyon ka gida. Bara zan je in kawo ma kuɗi. Ka jira ni.
Sannu kin ji? Sannu Umma. Sannu.
Salamu alaikum.
A yaro ta ka dawo?
Ta yi bacci ne?
Wallahi yanzu ku take tambayan ka. Jikinta wallahi yana da zafi sosai. Yau ta samu magani?
To ɗauki magungunan nan sai ki ajiye kafin ki tashi abinci.
Sannu.
Ya jikin nata ne?
Na yi da sauƙi. Da kyar ma ta samu ta yi bacci. In ta tashi za a bata.
Ai duk wannan rashin aiki ne, duk rashin aikin nan ne ya janyo min haka. Wallahi duk rashin aiki ne.
Wannan aikin ka nima ka nima baka samu ba. Kawai sai roƙon Allah. Sai roƙon Allah. Bari in lulluɓe ta, in ta tashi za a bata magani.
Ka yi sa'a. Ga sunanka a cikin waɗannan takardun. Yanzu nan ma akai za a je akwai sunanka a cikin waɗanda za a ɗauka a cikin ma'aikatan nan.
Alhamdulillah, Allah sanya alheri.
Amin, amin.
Na gode.
Amin. A yalla bai. Barka. Lafiya lau.
Yawa wannan post ɗin da ya rage da aka ɗauki wannan yaron. So manajin darakta ta yi min waya cewar kar a ɗauki kowa domin akwai kanwar matarsa za a turo a ba ta wannan gurin. Saboda haka ya yi min waya cewa zai turo in kawo suna a rubuta na. Ka gane ko?
Na gane.
Zan je.
Sai an jima.
Ya dai?
A sabo. Wallahi yanzu accountant yake gaya mu. Wai wannan matar ta ƙin sani akan cikin nan.
Dama na riga na gaya maka. Wannan matar baƙin ciki take. Baƙin ciki take da wannan arzikin naku. Musamman ma da ta kai ɗan alhaji ne. Wallahi.
Wannan wani irin wulakanci ne haka?
To kaga abin da za a yi. Je ka same ta har ofis ɗinta. Ka bi ka cancare mata.
Haka za a yi. Hajiya, me yasa baki sa mana hannu a cikin cek ɗin ba?
Kai, saurara. Ba fa barince na zo yi wani ofis ɗin ba. Ƙwarewa ta ce ta kawo ni nan wajen. Kuma ka je ka tambayi mahaifinka ka ji yanda ya sha ta baba da ni kafin in yadda in zo ofis ɗin nan in zauna. Sannan bari in gaya muku ta magana. Ko yau na bar ofis ɗin nan ba zan rasa aiki ba.
Kuma ka fice ka bar mu ofis ɗina. Sannan daga yau idan za ka shiga ofis ɗin ya kasance ko kai sallama ko kuma kwankwasa mu.
Hajiya, me yasa wai Abba baya zama ne? Daga Paris sai Ingila.
Kai yaro ho. Haba Laura. Ba ki ga Alhaji harkokinsa na business ba ne? Ina zai zauna? An zama bai same shi ba. Baya wannan gari gobe baya wannan. In ya dawo ba ki ga ba kwana nawa yake yi. A gidan ma ba huta yake ba.
Haka ne.
Laura.
Tsaya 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 tsaya, Hajiya, Hajiya, kin gwanda makarantar mu. La, Mukutar.
Hajiya. Ina yini, Hajiya?
Lafiya lau.
Sannu a gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Sannu.
Mukutar.
Na'am.
Shi ne faɗin makarantar mu din ya riga ya gama ta, ina za ka?
Wallahi Hajiya, neman aiki nake ta yi. Ban samu ba. Ba inda ban je neman aiki ba, yanzu haka ma da kwajen neman aiki nake, ga takarduna kuma sun cika. Ban samu ba wallahi.
To, shigo dai mota.
To.
Shigo. Shigo mu je can kamfanin baban nata.
To shi ke na, Hajiya. Na gode.
Ya aiki?
Aiki da godiya.
Na yini.
Dama tare da muke da shi ya ce in kawo shi a sama mai aiki. Makarantar mu ɗaya da shi kuma gaba yake da ni. Ya riga ya gama bautar ƙasa amma ba aikin yi. Shi na ce in kawo shi wajen kisa a mai aiki. Zama tare da ita muke. Tana ƙasa a moshi.
Muktar buga. Lalle ya karatu. So Muktar, ba komai insha Allah. Ka dawo ranar Litinin, Allah ya za ka samu aiki a nan. Komai zan duba takardun idan na
Na gode.
La, kin ga ta kuka yake yi. Me ne
kuka? Kuka? Haba, ba wai mun maka alfarma ba ne. Ka cancanci a baka aiki a nan. Ya karatu?
Lafiya ƙalau.
A da To shikenan.
Ki bara mu tafi.
Bari mu je nima in gaishe da Hajiya. Kun san gama karatun da yanzu ko?
Da haka Nasiru?
Ah, Sabo.
Na ɗauka ma kana bacci. Bismillah, ku shigo mana. Zauna Malama Asabe. Zauna Ladidi.
Sabo, ya haka?
Kan gane haka.
Wajen huta Alhaji.
Kaga, na riga ma na aika a kawo mana abubuwan sha kawai.
A'a. Haba. Kai ka san abin da ya same ni kwarana a gida?
To.
Ta fa so ta ba da abin nan fa.
Kana nufin an so a ɗago ka?
Wallahi.
Wallahi na ɗauka wani abu ne. Kaga, kama ɗaga hankalinka. Ka riga ka san Alhaji kwanansa nawa bai zo gidan nan ba yau. Eh?
To, amma duk da haka ai ka san wajen shi ne.
Kin ga, Asabe. A koma can. Ka ɗan ɗauke wannan abin kawai ta zauna. Gani da nan mako.
Sannu.
Lafiya ƙalau.
Na gode fa Ramlatu. Allah sanya alheri.
Mukutar, ai ba abin da zan ce maka nima saboda ka taimaka min lokacin da muna makaranta, ka kana gaba da mu amma ka taimaka mana, nima ba abin da zan ce maka sai dai in ma godiya.
Amma irin wannan taimakon da kuka ma ban taɓa manta da ku ba.
Ba komai wallahi.
Laure. Ke Laure.
Mata ku daina gaya mu wannan sunan ba, ai wannan ma ɓata suna ne eh.
Wata ƙawarki ce ta zo jiya bata same ki ba.
To
To yi haƙuri.
In an ki kuma ya haƙurin fa.
Zuciyar ta fashe.
Iye, haka ma ka faɗa?
Eh, sai yaya.
To wallahi ba ta sako wallahi sai na gaya.
In ta so ko a samu akwai.
A'a, mutane. Yawa sannu. Zauna mana. Ku zauna.
To.
Na gajiya. Lafiya lau. Ya umma? Ya jikin nata?
Jikina ta samu sauƙi amma tana gida a kwance.
To Allah ya sauya. Allah ya sauya.
Hajiya na so mu godiya ne da abin da aka yi. Allah sai da alheri na gode.
Ai ba komai. Yi wa kai ne ai.
Hajiya, ki ba su magana da ba gudu, kin ji abin da suke ce mu, waraule suna bata min suna.
Laure? Me kuma Laure?
Hajiya da Larabci kenan.
Ba gudu, me kuke nufi da Laure?
Laur muka ce ma Hajiya, da Larabci kenan Hajiya, ba da Hausa muka faɗa ba.
In har ba za ku iya ce mata Laura, to ku bari.
To Hajiya shi gansa kuka kuka duk gaba ta ba ta lauye ma harshe ba zai iya faɗa ba.
To zan yi maganin ku.
To.
Saboda gabaki ɗaya idan ba ku yi hankali ba, zan ɗauko mai gadi.
Allah mai
Saboda ku in ba shi bulala mai baki biyu. Tunda na ga kun ƙi natsuwa har yanzu.
Mun nutsu wallahi Hajiya, wallahi mun nutsu.
Ta.
Wallahi mun nutsu.
Daga yau.
To.
Laura.
To, Laura ana biya
Laura.
Tashi.
Raula.
Laura.
Raula. Laura.
Sha sha sha.
Raula. Laura.
Mutane? Ya akwai wata matsala ne?
A babu komai.
Ba komai. To bari in koma ba ku yi hira ku. Ban san kana nan ba. To kuma ba za ki kawo mishi komai ba, haka za ki bar shi?
Haba, haba da mutu, ga wahala biyu, ga zuwa ga wannan. Haba da Allah na
Wallahi ba komai, Allah kawai ki karɓa.
To na gode ko? Madalla, Allah ya saka da alheri.
Hajiya mata ce tana gaida ke.
Allah sarki.
Ta so mu zo tare to saboda gidan ba kowa yanzu ita ke zama. Ta ce amma za ta zo.
Allah sarki. Ki ce mata zaman ta na samu sauƙi zan bullo, kin ji? Shi ke mata godiya. Na gode ko? Na gode.
Zan tafi.
Yawa na gode.
Ko kuwa
Sai ma ya zo tukunna. Da ke kuma mu ci kwakwar.
Ka gane ko? Idan ya zo.
Kai ya ka ka kira ba babanka ba.
Dakikanci irin na yaro, kai da aka ce ka kira yayanka sai ka kira babanka. Ai wannan dakikanci ne.
To ai ni ne yayan nasa.
Allah.
Azzalumai. Yanzu kamar wannan yaron ku ce kun ci zalinsa.
Mun tuba
Saboda haka kuma kuɗin kwakwar da kuka ci sai kun biya.
Magana
kuma in markaɗa ka. Saboda rashin mutunci za a ce kun ci zalinsa. Dole ma saboda rashin
Wayo kai mana rai dan girman manzon Allah.
A ku kira shi?
Rahmati dan Allah.
Nan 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 nan.
Nan ku kira shi?
Wallahi.
Eh wallahi nan.
Ko sai biya. Ko sai biya.
Salamu alaikum.
Allah bai sanar da.
Counter a counter. Sannu ko, zauna mana. Sannu ko? Ya gari?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. Abin da yake tafa da ni. Ka gane? Zuwa ne in baka wata 'yar shawara. Wato, ka san lamarin aikin nan namu. Ko ba gaskiya ba? To abin da nake so da kai, duk inda ka ga wata 'yar kafa. Ka gane? To ka samu ka yi naka a ciki. In ba haka ba sai dai ka koma haka, kuma ina so mu haɗa kai da kai mu riƙa ɗan harkan nan.
Yalla bai, ban gane kafa ba.
Harkar karuwa mana. Eh?
Ai yalla bai, barin iya ba. Dan ni ban damu da rayuwar duniya ba. Lahira ta nake tsoro a iya tarbiyyar da aka mai, yalla bai.
Aikin banza, aikin wofi. Irin ku ne za ku zo a haka ku tafi a haka. To bari in gaya ma, irin ku nawa aka yi.
Kuma duk sun ba aikin nan a tsiyace suka tafi. Ina gaya ma.
Tsuguna, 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 ba kyau, ba kyau.
Duka biyun, duka biyun, duka biyun, miƙo ɗayan ma, miƙo ta.
A'a, to Ba za su yi maka ba.
Miƙo. Ba komai. Lugudan wuta, riƙe kafafun.
A'a.
Riƙe.
Ba haka ake gwaji
ba. Komai, kai dai ina zuwa.
Ka gani, ina zuwa, ɗaya ka gani.
Danne, danne sosai.
To ja, ja, ja ka gani.
Wa ya haɗa ku da bindigogin baba? Kun san ku sharin bindiga? Kan haɗa ku da Hajiya, wallahi ku aje ta.
To ki gaba ta mana.
To shi ke. Ku aje fa.
Wa aje?
Ki gafara.
Hajiya, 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 zo ki ga su ba su da ba gudu su ɗauko bindigogin baba. Hajiya, zo ki gan su.
Ka ga kamar haka?
Kin gani ko?
To yayi.
Kin gani ko?
Yawwa.
Kin gani ko?
Ka ce buɗe wuta kawai.
Eh, kai sai ka dinga kula da na ka.
Inna ilaihi raji'una. Saki, saki.
Hajiya, garkuwa ce wannan, garkuwa ce Hajiya.
Kun san sharrin wannan kuwa?
Kwarai ko mu muka sani.
Wallahi Hajiya.
Ki fuskokin.
Allah me haka an ce maka bolo gogo?
Aljanu.
Faɗa maka da aljanu. Shi kenan daga mun tsokani jakin su shi kenan wai suka fama. Muka ma
Allah dai wadan halin ku. Yanzu haka faɗa kuka yi da wani ya muku tsinannen dukan tsiya. Domin tsokana gare ku.
Hajiya, wannan ba dukan mutane bane Hajiya, an kin kula dukan aljanu ne.
Dan Alhaji ya zo zan gaya masa. Aje irin waɗannan ma a sarari ba yi da amfani. Da har kuka san akwai wani kayayyaki irin wannan kuka ɗauko shi.
Wayo Allah Hajiya, wayo Hajiya. Dan Allah, dan Allah.
Ku ji daɗi ba.
To amma mu yau ne Hajiya.
Sun je sun ɗauko tsokana ba abin da kuka iya banda ku ci ku ƙoshi. Ku biyu ku kasa dukan wanda duk ya tsokane ku.
Dan Allah Hajiya, girma mana asiri.
Kun da ci kunya.
Ko sau biyu ne mi dan
Yo bindigar ma wannan ba ka da ku za ta yi ba ma, me za ku iya?
Ga ne na karɓa ta ke da ta gani.
Wallahi wannan yarinyar Laure tana ni mana abin da ta ga dama. Dan Qur'anin Ubangiji dan wannan Laure nan wallahi.
Lale alalo lale, yau mun zama 'yan lele. Lale alalo lale, yau mun zama 'yan lele.
Lale alalo lale, yau mun zama 'yan lele. Lale alalo lale, yau mun zama 'yan lele.
Saurari muradina, zan aure ki, burin da yake raina, in kare ki, in murkushe maikinki, a gare ni ki ce lale.
Kai ya ka abin ƙauna, zan rantsewa, ƙaunar ka yana raina, ba ƙosawa, ni kar da ka yada ni, kama ni misalalle.
Haƙƙinki na karewa, ban ɓatawa, laifinki na sharewa, ban tonawa, ke ya ki taho gani, a gare ki nake lale.
Ni gane da ɗan ƙoƙo, domin roƙo, dan Allah ka ɗan sauko, kai min baiko, dan yin haka tabbas ne, zai sani in ce lale.
Dudduba hajata, kai ne zabina, kai ya ka taho gani, a gare ka na ce lale.
Lale lale lale, yau mun zama 'yan lele.
Lale alalo lale, yau mun zama 'yan lele.
Saurari muradina, zan raɓe ki, burin da ke raina. Zan aure ki, in murƙushe maiƙinki, a gare ni ki ce lale.
Kai ya ka abin ƙauna, zan rantsewa, ƙaunarka yana raina. Ba ƙosawa, ni kar da ka yada ni, kama ni misalalle. Lale alalo lale, yau mun zama 'yan lele. Lale alalo lale, yau mun zama 'yan lele.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ranke daɗe. Sannu ko? Ai na biya ofis ɗin ban same ki ba.
Wallahi na gudu daga ofis ne saboda aiki ya min yawa, kuma mutane ba za su bar ni in ba na gudu ba.
Ikon Allah. To dama wata magana ce take tafe da ni. Akan yaron nan Nasiru dan gidan Alhaji mai gidanmu. To wallahi abin da nake so da ke tun wuri ki san matakin da zaki ɗauka akan wannan yaron, kuma ki yi wa tufka hanci. Ke dai ba za ki so ki ji abin ma da yake faɗa akan ki ba. Wai yaron nan ma ina shi ina ke zai riƙa haɗa kansa da ke. Yana ɗan digirin nan da ya gama kwanan nan, wai yana magana cewa wai shi menene da menene a kanki, yana ganin kanku ɗaya. To wallahi tun wuri ki wa tufka hanci. Gaskiya zan gaya miki.
To bari ga maka wata magana. Kar ka sake zuwa ka same ni ina kan aiki ka zo ka kama irin wannan zancen banzan. Ni mace ce, ba sa ran yin magana ko bace ni. Kuma idan ka tashi daga nan, ni na san me zaka je ka ce masa? Ka zo nan ka ce yana zagi na, kai kuma me zaka je ka ce masa?
To ranke daɗe, ni ina ganin ƙauna ce. So soyayya ta sa na zo na gaya miki gaskiya.
Ba na son ƙaunar. Wannan ba ƙauna da soyayya ba ce. Abin da nake so da kai shine ka tashi ka fita. Ka bar min gurin nan, na gudu ne na zo don aiki, amma sai da ka san inda ne ka biyo ni, ka tashi ka fita da Allah.
Mu dai mun san ƙauna ce dai muna nan kuma ba za mu daina ba. Wallahi.
Muktar, kafin ku je ku kai kuɗin nan banki, lallai ka tabbata ka je ka sami Sabo.
To.
Ya ɗauko muku police na escort.
Okay.
Muktar, ba sai da nace da kai kafin a tafi ka je ka samu Sabo ya haɗa ku da police sannan ku je ku kai kuɗin nan ba?
Sai da na ce ya tsaya a kira police, amma saboda taurin kansa da cuta da ya sa a ransa, yaron nan ya ki tsayawa.
Ranka ya daɗe, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Sai na zo na same ka ba. Na ce mu je mu samu police. Mu gaya musu. Ka ce a share zancen police babu wani abu.
La ilaha illallah. Ka yaro zai ja mun bala'in da ban taɓa shiga ba. Eh? Haba.
A gaskiya wannan ba ita bace ka'idan mu. Saboda haka da za a yi, za mu tafi da shi wannan yaron da kuma shi direban nan. Mu je cimma ga irin binciken da za mu yi.
To, amma inspector, ya aka kusan wannan abin ya faru?
Ai ni ne. Eh, ni ne masa waya can SIIB na ce hanzar ta yi zo.
Tashi. Tashi.
Tashi. Yana nan yana waje. Zo nan, zo nan.
Ba za ku faɗa ba? Eh, faɗa mana da kai wannan kuɗin. Ba za ka yi magana ko ba za ka yi ba? Eh?
Eh Hajiya, ya ma za a ce wai da mu tare aka haɗa baki aka ɗau wannan kuɗin.
Dala malama rufe wani baki. Me kika sani a wannan harkar?
Ba zan rufe bakin ba, gaskiya ce dole in faɗe ta.
Ke billahi lazi idan kika yi rashin kunya tashin tattaka ki. Ka gamar kunya kai. Ni za ki ga haka?
Haba Nasiru, me ka magana taku a ciki? Ka bi ta a hankali mana.
Kun san abin da nake so da ku? Maza a fito da Isha'u da Mutare. Abin da shekara da shekaru Isha'u yake tare da Alhaji, haka bata taɓa samuwa ba sai yanzu?
Haba Hajiya, kin san ba a shaidan mutum fa.
Kaga Alhaji Sabo, ka fita daga ido na in rufe. Kai fa zuwa kai kaman yau akan Isha'u, dukkan kuɗin nan ba wanda aka haifa. Isha'u yake tare da Alhaji. Ka gane? Saboda haka duk abin da kuke ciki na ba ku minti 30 a je a fito da su. Don kun ga Alhaji baya nan? To Alhaji baya nan, ni ce Alhaji. Duk abin da kuke ciki minti 30 na baku in gansu a ƙofar gidan nan. In Alhajin yana nan kai ka isa ka motsa kai wannan? Eh, a ɗora Ishau sharri kana zaune Nasiru. Ku tashi. Ai Isha'u babanku ne. Wallahi Isha'u babanku ne. Har da za a zauna a yi masa sharri. Abin mamaki.
Da Allah abin da nake so da kai, wannan abin da ya faru ko ka yi haƙuri kamar ta ya riga ya wuce.
To, ni na san an cuce ni. Amma Allah zai saka mu. Amma aiki ne baran iya komawa ba.
Ba za ka koma aiki ba. To in ka zauna me za ka yi? Baka haƙuran ba kenan. Kawai abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. In har ka haƙura to ka koma Muktar kaji.
Inspector. A bisa dukkan alamu dai ina ganin ba za a iya haɗa baki da wannan yaron a sato wa'annan kuɗaɗen ba.
To, gaskiya ina mamaki. Dan da su yadda muka azabtar da su, da su suka aikata wannan laifin da sun faɗa. Kuma ba mu da wani rekod a kansu.
To, ni dai buƙata ta shine a yi bincike a hankali. Tunda dai har Hajiya ta san an saki yaron, sai a bincike su a hankali.
Eh, muna nan muna cikin bincike. Ai, sai kuma na ga kina ayyuka ko?
To shi.
Eh, sai an jima.
To sai an jima, Inspector.
Ba gudu. ‘Yan mata, a gaskiya kin haɗu.
Ke amma a cika ma ke ci kaskas ce ku?
Malamai, don Allah don Annabi ku yi haƙuri ku ƙyale ni, ina da aure na fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau kuma me zan gani? Ba gudu.
Hajiya, karo muka da jirgin ƙasa.
Wani irin jirgin? Ku kenan ku tsokalo wancan yau, gobe ku tsokalo wancan, ku kenan abadan a haka kuke a jin ciwo?
Hajiya, hayar keke muka ɗauka muna gudu shine sai muka kaɗe jirgin.
Sannu.
In fasinjojin ma duk suna asibiti, direban kuma ya mutu.
Kai can ku. Ku kenan ku tsokalo wannan sai kun je an yanke muku wuyanku an ɗuro a buhu. Kwa huta.
Hakuri za a hajiya.
Yanzu saboda Allah da Annabi.
Muktar, ya kamata ka koma bakin aikinka. Saboda yanzu idan baka koma ba, zargin da mutane suke maka kan cewa ka yi sata, kaga ya tafi gaske kenan. Tunda kai ba koraka aka yi daga ofis ba, ka zo ka da ka zauna a gida. Saboda haka dole a ce gaske ne. Ka sa cikin ofis ka gudu ka daina zuwa. Ya kamata ka koma.
Ai ba yanda ba a yi da shi ba, yake amincewa.
Ya kamata ka koma bakin aikinka. Ka yi haƙuri. Komai ka gani Allah ne aiko maka, kuma Allah zai saka maka abin da aka yi maka.
Wannan ma ai zancen banza ne. Ai duk wani mumuni yana shiga cikin jarabtar Ubangiji. Saboda haka zai koma bakin aikin san Allah ya yarda.
Mun gode Hajiya. Mun gode.
Ai muke da godiya. Mu da kika yi tattaki kika baro ayyukanki kika zo.
Ni zan koma.
Ai mu muke da godiya.
To ni zan koma.
To, mun gode.
A'a, na ɗan sai
To har da wahala haka? Sai ki ce wahala muka kawo. To an gode.
Allah ya saka alheri.
Kai da Allah ku tsaya can, me haka? Ku shashanci har abada ko ba za ku daina shashanci ba.
Wallahi Allah.
Wallahi hajiya, waƙa muka shiryo miki.
Har wata waƙa kuka iya?
La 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 la. Hajiya, yanzu kaf garin nan akwai mai makogaran zinare kamar ni da basu lo.
To ku yi waƙan magani.
Ake hakin ce su yi waƙa?
To ki tsaya mana Hajiya su yi magani.
To ku yi, na tsaya.
To.
Ai yare na ye, yare yare na ye ariye. Ai yare na ye, yare yare na ye ariye.
Sunan ka saurara in tuna maran bazara, ranar da na tunzura iyata ta hana ni fura. Shin wai ina dabara Goje ya bishara.
Gawa. A ina?
Kar ka tona asiri tsakani na da kai sahibi ayyo.
Kaɗa kunnuwanka kaji batun da zai sa ni rangaji. Hannun da ka ɗauko guji riƙe shi ya ma'agaji. Kar mu yi yoƙin ji in ɓoye a daji. In kai rintin gyaɗa jikin kashi zai gaya ma'ariye.
Kai kai yo butulci ana kiransa yar kunci. Saman da kai amiya ka ci sai dai ka yi fatauci. Dan kwana samaci war ka ga abinci.
Wuma. Ashe?
Kai ba su mai yasa kake san tona sili a riye.
Ranan nan waye janyo mana dukan kai kawo. Rigimar da ka sau mu sha duka kamar gawo. Kai cin irin wannan Akul maza dawo.
Kayo. Naki.
Ka gudu akul injin ka zai janyo mana ari.
Yare na yi ariye.
Na kaɗo gangar kuntiki zan kai farmaki, gun ba su logaure ke sama mara afki, mai kwajinin banki, mai dogon baki, kai kai faɗa da aljanu har kayo ta bugun su ariye.
Gaishe ka. Bari. Za na haure ka amma adabu amma barka, ba ni ci ranin hanka ka bar in kai ka, sai dai san barka, dan na kare ka, in za a yi tsokana ta faɗa waye kamar ka ariye.
Abto, ihibun,
Zani haure ka imma adabo imma barka, bani ci ranin hanka ka bari nan kai ka, sai dai san barka, dan na gare ka, in za a yi tsokana ta faɗa waye kamar ka ariye.
Abto, ihibun. Ai yara na yi, yara yara na yi ariye.
Yare yare na yi ariye.
Ai yara
Yare na yi, yare yare na yi ariye.
Sabo, ka sai na za a yi, ka same ta kawai kai mata magana.
A'a. Ai na fi so ka sa baki a maganan nan don komai zai fi zuwa da sauƙi.
Ka sai yadda muke da yarinyar nan. Mara kunyan yarinya ce. A gaskiya, ina tsoron ne mata maganar nan. To amma, mu je mu samu baba.
Yanzu kai magana. Mu je.
Okay.
Da Allah ka zo mu sauri.
Ta, ta.
To, duk na ji abin da kuka faɗa, kuma idan aka yi haka an ƙara danƙon zumunta. Na kuma ji daɗi da haka. Amma wannan abun ai da kun sani ba ma sai kun zo gona ba. Sai ku je ku samu Hajiya ku gama kashe magana da ita. Eh? Amma ba laifi ba ne hakan ma an yi.
Dadi, ina ta neman ka ashe kai kana nan ƙaramin falo ka taho.
Ja'ira nan ɗin ma wato ba za a ƙyale nan huta ba. Can na ban muku ne saboda kun dame ni da hayaniya ga jama'a kuma ina son yi wani aiki nan ɗin ma dai sai da aka biyo ni. To albashirinki.
Goro, sa mai daɗi ne.
Mai daɗi ne. Muna so mu ƙara danƙon zumunta ne.
Waye?
Da ɗan uwanki Sabo.
Wayo, Allah ciki na.
Ke?
Dadi wancan.
Ke ba ki da kunya dariya yake a gaban Alhaji.
Wai wancan.
To menene? Ba kya so ne?
A ni wallahi ba na son ki. Dadi gaskiya. Bayan Hajiya ta san komai.
Akan magana taku?
A'a. Ni da Muktari.
Allah sa ya zama alheri. To kai Sabo, ka ji sai dai ka dangana. Tunda tana son wani can daban ka ga bai kamata kuma a takura mata ko a ce za a yi muku abin nan ba ko kuwa?
Ba ku yarda.
Ka je ka sami abin nan ko? Tashi da kuwan guri. Tashi mana. Ku je mana.
A da lafiya.
Lauratu, Allah shi mata albarka.
Umma ba a banza ba aikin haka da dalili.
To kamar yaya?
Wai soyayya suke.
Aho.
Kin ga ba na son rashin hankali.
To menene? An mu yanzu fatan mu sai dai mu ci Allah ya sanya alheri.
Amin. Umma bai ci amin ba.
To shi kenan, amin.
Ka kanta harkar rayuwar duniya. Ba a hankali.
Kai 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 kai.
Ya mutu gadin keken fa.
A wannan sai dai a sake original.
To, ɗaya.
Gyara mana motar mu.
Kai, katon ƙauye, ku ajiye motar ku ku yi mana ciko kawai. Waye banza ni ne banza? Ai billahi billahi wallahi ƙarya ne, billahi Allah sai an gyara. Billahi sai an gyara. Idan sama da ƙasa ta sai an gyara. Dan ba babu ruwan ku da
Saurara.
To mun gode ko Allah saka da alheri.
Ba da wanda ku yi rigima magani.
A ba wai maganar rigima bane.
Dama ba magana faɗa bace. Allah saka da alheri.
Marasa kunya.
Yar galangalan he he, yar galangalan mai iko.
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 Ya sinadarin harka ta taho taho mai arba, yan gari suna barka, jinjina nake gurraba, mai gamo da alhusna, mai kendiri mai sura. Shi kudan zuma harbi rayuwa take naka zaɓi, godiya gurin rabi ya bani somar aibi, dole ne in yi murna na ci riba ban da asara.
Kai ne maceci na san kana zame a larura, duk ran fitar rana kai nake yabo daga dara, rayuwa tana baka kar ka sani in yi asara. San ka bani yin ranto farmaki fa bashi da iko, san ka ne yake reto a zuciya ta mai dattako, san ka ne yake raina numfashi na ya haura.
Yar galangalan,
Yar galangalan mai iko,
yar galangalan,
yar galangalan mai iko.
Yar galangalan he, yar galangalan mai iko.
Yar galangalan he he, yar galangalan mai iko.
Yaɗiya mai alkunya gunki na zo in yi maula, na daɗe ina jiya san ki zuciya baƙila, ragaya na begenki kar ki bar shi komin mara.
San ka ni nake ainihin so kwasam da babu dalili, jinka ya zame haƙon so nake mu zam a halali, kin ka bani a'a ko kaɗan ko da zarra.
Yar galangalan he he, yar galangalan mai iko.
Yar galangalan he he, yar galangalan mai iko.
Yar galangalan he, yar galangalan mai iko.
Yar galangalan.
Yawwa, Mutari, daga ofis ɗinka nake. Na je neman ka ban same ka ba.
Ke lafiya?
Eh, abin da nake so da kai. Kar ka sake zuwa wajen wannan yarinyar Ramlatu, kuma kar ka kuskura a zo a gaya mun cewa an ganka da ita kuna zance.
Sabo, kan mage ya waye sai zuzu ta sha ruwa. Ni ga Allah na dogara.
Oh, haka ce? Baka san ni ba ne. To duk abin da ya same ka, kai ka ja.
Ba abin da za ka iya mun, ka je ka yi duk abin da za ka yi.
Inspector, sai daga baya muka fuskanci cewa ashe shi Sabo ya ba wa wasu daga cikinmu cin hanci akan a zafafa wannan yajin aikin. Saboda mu a hakikanin gaskiya dama dai muna neman 'yancin kanmu da kuma wasu abubuwa na hakkinmu da ba a biya mu ba. To amma ba mu san cewa akwai wannan maƙarƙashiyar da ya shirya ba.
Ban da shi, ba ku da wanda kuke zargi ko kuma kuke ganin yana da hannu cikin wannan lamari?
Eh, gaskiya mu ba wani abu da muke zargi, saboda gaskiya ana zaune lafiya gaba ɗayan mu, kuma mu aikin mu muke yi a yau da kullum. Kako ba wani da muke zargi. Shi dai sabon nan dai shi ne abinci.
Yanzu abin da za a yi, da Allah in kuka samu wani information ko kuma wani abu da ya shafi wani abu, da Allah ka zo ka same ni.
Ba da mun gode saboda ma kama ka taimaka mana wallahi wajen warware matsalar. Ya yi
Na gode fa.
Haba, ba komai. Ba komai. Ya zaka ba hanya ta ne shi yasa. Kuma na kama ana wahalar mota.
Wallahi ana wahalar mota yanzu.
Shi yasa.
Na ba ɗauka kina ofis ɗin ba. Na ɗauka kin fita.
A'a, ban fita ba. Yau aiki ne min yawa. Na fita unguwa dai sai na je na dawo.
Okay.
Na je gidan wata ƙawata ne.
Allah sarki.
Ya Ramlatu?
Tana nan lafiya kalau.
Wurin, wuta za ta faɗo ƙasa. Wuta. To, ana out! Oga! Out! Oga! Yau je.
Me muka muku? Ni me muka yi ne dan?
Bala ma ku tsaya. Kai ba kai ne Muktar ba?
Ni ne Muktar, ni ne.
Wato mun ce ka rabu da Ramlatu ka ko? Mun yi ka rabu da Ramlatu ka ko? Lallai za ka mutu.
Dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri, dan Allah. In dan Ramlatu ne wallahi ya rabu da ita daga yau. Dan Allah.
Ko da zai rabu da ita yanzu, tunda mun masa wani ya ƙi yarda. Don haka Balama, hukunta shi.
Oga, ni ne ƙarami bai izinin kai shi.
Dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah.
Kan me za ki yi mutane?
Dan Allah ku yi haƙuri.
Police! Stand up!
Mu je asibiti. Mu je asibiti.
Allah bai. Sun kama ɗan duna. Sauran sun watse.
La ilaha illallah. To ai ni ma ban ga ta zama ba. Wallahi ai dole in bar garin nan. Kawai. Wallahi bar ka gani. Alhaji, duk wanda ya ba kuɗi akan zanga-zanga na ya dawo. Saboda sai daga baya muka gane cewa ashe akwai bakin shi a duk abin da yake faruwa.
Gaskiya mana. Biri ya kama da mutum, saboda duk abin da za a ofis akwai bakin Sabo a ciki.
Ni ba ni ya cuta ba, kansa ya cuta.
Alhaji, mu yanzu mun riga mun gama binciken mu, kuma an bani iko da in je in kama shi.
Inspector, ina roƙon alfarma da a ƙyale shi domin yaron nan Amana ne a gare ni.
Alhaji.
A inspector. A gaskiya wato kama Sabo zai bata zumuncin da muke da shi. Domin ku Sabo mahaifiyarsa kanwa ce ga Alhaji.
To, mu ma in ta mun yafe.
Na ji kokon yafi. Saura hukuma ta nemi nata haƙƙin. Alhaji ya tashi
Sauka lafiya.
To.
Amma yaran nan da kyauta.
Alhaji sai haƙuri.
To ya za a yi? Ba shi da mutunci.
Dadi, haƙuri za ka yi.
Zai ja mana aiki dai Sabo.
To ya zan yi? I have no choice.
Alhaji, za mu koma.
Sauka lafiya.
Lafiya.
Sai an jima.
To sai an jima ko? Sai an jima. Dadi, ai haƙuri za ka yi daɗi.
To ya zan yi tun da yaron nan kai ka san irin gwagwarmayar nan da aka sha a kansa. Assalamu alaikum. Sabo, ina kuma zaka? Ai sai ka tsaya ka warware kullin da kai.
Alhaji.
Munafikin banza, munafikin wofi. Ashe duk abin da kake, duk shawarar da kake bana, ashe darabta na kake yi. An dai ji kunya.
Yanzu me ya daɗa maka? Dama haka sha'anin duniya yake. In ka ɗauke ta da zafi ya ƙona ka, in ka ɗauke ta da sanyi da sanyin nan zai zo maka. Yanzu yawa gari yawa ya Sabo?
Yanzu da kana irin wannan halin kake so ka zama siriki na?
Alhaji.
Sai in faɗa mamari. Ka haɗa ina ka ina ka koma can inda ka fito don ba zan iya zama da kai ba.
Wallahi Alhaji, yanzu ne na san na fuskanci alƙibla wacce bata dace da ni ba wallahi.
A to. Yanzu me ya ranarsa?
Dan Allah ku gafarce ni.
Allah ya wadaranka Sabo. Allah ya wadaran halinka, ka cuce ni. Ka ɗauki amana kashi 100% na baka, amma ka cuce ni, ji abin da zai saka mu.
To a yanzu ga shi yayi wa kansa. Yanzu Sabo me zai iya yi a ƙauye? Yanzu ka koma ƙauye me za ka yi?
Alhaji.
Saboda Allah.
Ya dinga hawa jaki.
Bakin alƙalami kuma ya bushe.
Ka je ka ci gaba da hawa jaki.
Nasiru.